Lalle akhta fil buyu ko akhta'una fil buyu abubuwa ne waɗanda suke a yau 'yan kasuwan da gwamnati ta sani suke biyan lanho ko empo ko patanti ko wani abu ba su kai ɗaya cikin kashi 10 'yan kasuwa na gaskiya ba. Don za ka isko su wa'annan su aka sani, su suke da shago, su suke da wurare da sauransu, amma kusan kowa ka gani yana sana'a. Ka binciki cikin mutane za ka gani wani ya ɗora hulluna kuma malamin makaranta ne shi. Haka ne. To yanzu sai ka rasa takamaimai mai aikin shi na hakika. Haka za ka gani ana yi. Wani ya rubuta tallar gida kwanan nan aka yi an gama, miliyon kaza, kuɗi na ƙarshe, ko kuma ana da dama a tattauna. Sai ka rasa takamaimai 'yan kasuwa. Da a ce gwamnati a ce tana da tsarin da duk wanda ya rubuta abu a istaci ko ya talla akwai kuɗin da za a biya, to da ina gaya ma masu titirkin 'yan kasuwa suna da yawa. Kuma galiban kawai abin da muke duba, wane ya yi kaza ya samu kuɗi kaza, amma ba magana ya halatta ko bai halatta ba. Wallahi mafi yawanci yau mutane suna sayar da kaya ta hanyar istaci. Wani ka tambaye shi wannan kayan ina ne ake sai ce dan ba ni lokaci kaɗan. Shi kuma ba lokaci ba ne yake so a bashi, zai bincika ne ya ji kayan suna nan ko ba sa nan. Yana talla abun ba mamaki ma har riga an saida, domin ko ba nashi ba ne. Shi kuma yake na cewa la tabi ma laysa indak, kada ka saida abin da baka mallaka ba, abin da ba naka ba ne, abin da baka da ikon mallaka shi ko sallama shi ga wanda ya saya. Wani abubuwan yana da kyau mu kiyaye. Malam Muhammad Buhari, Allah ta'ala ya saka da alheri. Malami na ƙarshe kafin in yi lale marhabi da Sheikh Mahmud Usman, shugaban majalisar malamai na Yamai na Kitabu Sunna, da kuma ɗan uwa Malam Muhammad, shi ma ɗaya daga cikin malamai na Kitabu Sunna waɗanda suke gabatar da karatu, ga sunan sun zo. Wanda idan ba ku manta ba, a jiya mun yi bayani da kuma yau da aka yi daura cewa insha Allahu gobe da su malam da kuma shi Malam Abdul Malik su za su gabatar da karatu, don muna tsammani sun zo yau a gajiye ba za su samu hutowa ba ma, amma kuma sai zamanto Allah ta'ala ya sa sun huto. Don haka ba mamaki ba ɗaya daga cikin su zai amsa tambayoyi ko kuma ya ta'aliki akan wannan kafin gobe mu ba su cikakken dama, don saboda kan mu ba mutum minti 10 yanzu gobe ya ce mana yayi karatu. Yawwa, wannan shine. Da haka akwai dan uwa Malam Muhammad Sani, shine zai zo ya yi ta'aliki akan karatun Malam Muhammad Buhari. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan rana mai albarka ta ranar Asabar, 4 ga watan Rabiul Awwal a shekara ta 1446, wanda ya daidai da 7 ga watan 9 shekara ta 2024 miladiya, a wannan babban majalisi mai albarka na Uthman bin Affan a babban birnin Difa, majalisin babban malami Malam Salis. Kamar yadda aka gabatar a farko, mu dai tawaga ce ta rakiya na malaminmu a Sheikh Abdulmalik.
Ko da ba mu ce komai ba, abubuwan da suka gabatar ya wadatar, amma dai na zauna a nan ne ba don komai ba sai don mu gaisa da 'yan uwa. Kamar yadda ɗan uwa Malam Muhammad, Malam Abdulmalik Buhari ya gabatar da muhadara, gaskiya muhadara ce ƙayyima wacce take ya kamata a yi ta, domin da yawa daga cikin 'yan uwa suna ɗaukan kawai kasuwanci wani abu ne wanda yake al'ada ce, ba wato harkoki na ibada ba sa shiga ciki. Balko wato harkoki na kasuwanci, inda za mu tafi makaranta mu ɗauki littafi a gaban malamai tun daga littafin Risala na Abi Zaid al-Qayrawani, in kuka ga hukunce-hukunce da maganganu ya ya kamata a yi, ya ya kamata ka a yi a cikin babi na kasuwanci, ba ƙaramin al'amari ba ne. Shi yasa za ku gani wato malamai sun yi rubuce-rubuce da yawa akan abin da ya shafi kasuwanci, kuma malam ya ɗauki wato nukat masu yawa, duk da bai samu dama ya gabatar da su ga baki ɗaya ba, wato ya faɗe su a gurguje. To ni ma abin da zan ɗan faɗa a ciki, duk da na san malam da ya samu dama zai yi bayani akan waɗannan al'amura da yawa a cikinsu. Na farko dai mu sani cewa wato kasuwanci wato ibada ne, kamar yadda malamanmu tun daga farkon muhadara suke ta yi mana bayani cewa ba a bambancewa tsakanin rayuwa, al'amuranmu na rayuwa da ibada. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Kenan gabaki ɗaya har rayuwar gabaki ɗaya ga Allah take. Kenan yadda ake son gaskiya a cikin masallaci, haka ake son gaskiya a cikin kasuwa. Yadda ake son amana a cikin masallaci, haka ake son amana a cikin kasuwanci. Yadda ake son tausayi a cikin masallaci, haka ake son tausayi a cikin kasuwanci. Malam Muhammad, Malam Abdulmalik Buhari ya tattauna akan mas'ala ta tausayi. Da yawan 'yan kasuwa suna ganin tausayi ba wani abu ba ne a cikin kasuwanci. Al'amari ne babba, domin saboda kasuwancin sai ga Allah subhanahu wataala kai ma ya tausaya maka kuma ya sa maka albarka a cikin wannan abu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, "Innar rifqa la yakunu fi shay'in illa zana wala yanza'u an shay'in illa shanahu." Tausayi baya kasancewa a cikin wani al'amari face sai ya kyautata wannan al'amarin, ko menene shi, kuma ba zai gushe ba a rasa shi a cikin wani abu face ya munana wannan abu. Kenan a cikin kasuwanci ba laifi ba ne ka siyo abu ka siyar da shi yacce ka ga dama ka ci riba, amma ka dinga duba yanayin al'ummarka, yanayin yadda ake ciki, ka tausaya wa mutane, sai Allah subhanahu wataala kai ma ya tausaya maka. Kamar bayanin da ya kawo cewa lokacin da aka shiga cikin matsala tsanani, ga kaya a cikin shagon 'yan kasuwa, amma ba su siyo sabon kaya ba, kawai sai aka dinga ƙarawa kaya farashi, aka dinga sawa suna tsada. Hakanan kwanaki, kwanan nan ba a fice kwanaki 10 ba muka samu matsalar hanyoyi, motoci ba sa shigowa, kawai sai mai ya yanke. Wallahi kamar yadda ya faɗa, ni a gabana an tambaya, an ce lita guda jaka 2, 500, jaka 3 lita ɗaya, abin da yake dala 100 ko ƙasa da haka. To ga malam ya ce ya siye shi har jaka 2, shi da kansa shi ya siya. To kaga wannan duka rashin tausayi ne, kuma ba zai janyo alkhairi ba, sai dai aka san haka. To wannan ya kamata mu kula da shi da kyau. Sannan abu na gaba, da yawanmu idan nassi ya zo ko aya ta zo, sai mutane su dinga karkata ta wani waje ko guri guda. Bayan akwai wata ƙa'ida da malamai suke faɗa, malaman usul suke cewa al'ibratu bi umumin lafazi la bi khususis sabab. To da yawa in aka zo aka ce wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu 'ala nasi yastawfun, sai kowa ya koma wajen masu awo, masu awon hatsi, masu awon wato shinkafa da masara da saura. Ba sa juya wannan al'amura zuwa ga su cikin kasuwancinsu ko cikin wani al'amari kake yi ko aiki, ko ina wannan ayar za ta shiga. Domin tauye mudu ko tauye wato ma'auni zai iya shiga cikin wato tauye gaskiya, Ita ma tauye mudu ne. Kun gane ko? Inda ya kamata ka sanya abu ka canza da shi, shi ma duk ya shiga cikin wannan. Kenan baya ɗauka kawai iya gurin da ake siye da siyarwa na abin da ya shafi kayan awo ne, yana iya shiga ko'ina. Kenan ko'ina a tsaye da gaskiya. Daga cikin wato al'amura da ake yi yake gudana ya zama sha'e a cikin al'ummarmu na kasuwanci wanda yake kuskure ne, akwai wani abu da muke ce ma kakara. Ina jin da Faransanci malam suna ce mai troc ko? To wannan ma akwai kuskure a cikinsa. Da yawan mutane kawai sai in ce ga portable ɗita wannan, nawa zan cika maka ka bani taka, ba tare da an san kuɗin naka ba ko an san kuɗin wanda za a baka ba. Wannan kuskure ne. Ya kamata a san wato kuɗin nawa kuma a san kuɗin wanda zan karɓa. Kun gane ko? Ka a yi abin a ɓoye. Wannan shine gyaran. Amma da yawa kawai sai ka ga na baka tawa ka bani ko da da ciko, to ai kai baka san naka nawa ya tashi ba. Wannan shi ma kuskure ne, Allah ya tsare mu. Sannan malam ya kawo matsala ta rantsuwa a cikin kasuwanci. To rantsuwa ga baki ɗayanta abu ne wanda ba a so, ko da a cikin harkar gaskiya. Malam ya yi bayani domin an kasa rantsuwa gida kala uku, ko ba haka ba? Akwai yaminin lahu, wannan ita ba ta da matsala tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa mutumin da yake wato irin yawan rantsuwa ta zama mai al'ada, Allah baya kama shi da wannan laifi. To akwai kuma rantsuwa wacce take an ƙulla ta, wacce za ka yi ta, ka san ka yi ta, cikin shiri ka yi ta, ka ce wallahi kaza sai na yi kaza, ko kuma wallahi ba zan ba. Kaga wannan tana da kafara, ko ba haka ba? To akwai kuma rantsuwa wacce ba mata da kafara, wacce za ka ce wallahi haka yake, wallahi ba haka yake ba. To wannan matsala ita ce ake kira yaminul ghamus. Kun gane ko? Rantsuwa mai halakarwa. To kaga dukkanin rantsuwa gaba ɗaya, saboda me yasa ba a son yawaita rantsuwa a cikin koda abu na gaskiya ne? Saboda rantsuwan nan da kake kana rantsewa da Allah ne. Allah yana da girma, bai kamata a sa wato wasa a cikin sunan Allah subhanahu wa ta'ala ba. To wa'annan abubuwa duka daga cikinsu a kurakurai ne wanda ake samu a cikin abin da ya shafi harkokinmu na yau da gobe. Sannan kuma ina jan hankali ga 'yan uwana wato ɗaliban ilimi, a irin wa'annan mawdu'at na harkar kasuwanci ko kuma wata sana'a, yana da kyau a dinga tattauna mana ita a nan a tsakaninmu, domin me? Mu san cewa da'awa ko neman ilimi baya sanya wai ka ce kai ba ruwanka da nema, ba ruwanka da kasuwanci, ko ba ruwanka da wata sana'a. Wannan ba daidai ba ne ba. Waɗanda suka fi mu alkhairi da albarka duka in ka karanta cikin sunna za ka gani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labarin annabawa da shi kansa karan kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kasuwanci, yayi kiwo, ko ba haka ba ne ba? Sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ba mu labarin daga cikin annabawa sun yi aikin hannu. Yake cewa kana Zakariya alaihi salam najjaran. Annabi Zakariya, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, kafinta ne. Wanda bai san kafinta ba shine menize, mai haɗa sarrafa katako, yayi kaza yayi kaza. Kaga annabawan Allah suna da girma a gurin Allah, zaɓaɓɓu ne, amma suna aikin hannu. Haka ne ya ce inna Dawuda alaihi salam kana la ya'kulu illa min amal yadi. Lalle Annabi Dawuda, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, ya kasance baya ci sai daga aikin hannunsa. Ka gani yana sarrafa ƙarfe, yayi kaza yayi kaza, Allah ya hore masa shi yayi abin da zai samu. Kenan annabawan Allah ba ci ma zaune ba ne ba. Kenan du'at, ina jan hankalinmu ɗan uwa, mu koyi sana'a, mu koyi kasuwanci, harkokinmu kuma na da'awa kan mu fasa su. Mu haɗa biyun, muna da'awa, kar ka zama Ustaz zalla. Kun gane ko? Kana da'awa kana kasuwanci, kana da'awa kana sana'a. Kun gane ko? Sai ka samu ƙarfin gwiwa, ka samu ƙarfin zuciya. Wannan abu ne wanda yake mai kyau. Duk da na ga wato lokacin na san bai da yawa wanda aka bani, kuma ka in tsawaita ga baƙi da suka zo a gajiye. Wato wannan shine ɗan abin da nake ganin zan faɗa ba tare da na tsawaita ba, saboda gaskiya daman kamar yadda Malam Abdulmalik ya faɗa, nan gurin tsakanin malamanmu ne, Ba lalle mutum ya tsaya ya iya yin karatu ba ba tare da yana makarkata ba ko yana jin tsoro. To amma dai wannan dai kada a ce ba a ce komai ba, don a gaisa da 'yan uwa ne. Muna fatan alkhairi, muna kuma yi wa wannan ƙasa tamu addu'a Allah ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma ko tuntuɓan harshe Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.